A ƙasan nan duk akan wannan rigimar ne da inda rigon ƙasar nan cewa kawai girma na Allah ne. Duk wani mutum wanda ba Allah ba bai cancanci girmamawa ba sai Allah. Akan wannan ba ake ta fama, wanda malamanmu sun ɗau shekaru suna wannan aikin. An gama cin yaƙin fa, mun kwashe ganima. Wai shine wasu yi kwari suke fitowa yanzu ne za su dawo da haina agogo baya. Kai kana ganin za su iya ne? Allah ba za su iya ba. Shure-shure ne ko baya hanawa mutuwa wallahi. Yanzu akwai wasu ƙwari a Bauchi su uku, kyankyasai. Shi kan shi wancan ɗin bai iya ba, wasu ne za su iya. In dai da hankali da sani ya kamata, iyayensu ma ba su iya bugawa da yan Ahlus sunna ba. Sai su ɗin da ya zo ya suka taso ake ta sponsoring nasu, ana wadata su da kuɗi da mota da kujeran umara, su ci gaba da zagin Ahlus sunna da malaman sunna. Shine abin da suke ta yi. Yanzu suna tsammanin za su iya yin abin da malaminsu shi za su yi abin da har Malam Abubakar Gumi ya mutu bai daina zagin Malam Abubakar Gumi. Gashi tun yana yi har yanzu, har yanzu ba daman yin. Kuma gashi Allah ya tsawaita rayuwarsa, jikokin Malam Abubakar Gumi sun zo sun zama malamai. Dama ya daga cikin hukuncin da Allah yake ma mutum a sanda yake so ya fada da gaskiya ko baya so gaskiya ta kafu, sai Allah ya tsawaita rayuwarka sai ka ga abin da baka so. Shine abin da Allah ya mishi muku sani ba. Wallahi azaba ce. To ranar ya ce na zage shi, wallahi azaba ce. Allah ya tsawaita rayuwarsa ya ga abin da dai baya so Malam Abubakar Gumi ya cimmawa cikin karantarwar sunna, wallahi kuma ya gani. Ƴaƴa da jikoki sun taso, muna daga cikin jikokin Malam Abubakar Gumi. Ya gani. Suna so ko ba sa so? Wallahi ba za su iya ba. Ai fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. A tun da ɗin ba a iya kai sunna ƙasa ba. Wallahi ba wanda ya sai kai sunna ƙasa. Walaysa lima tabni yadullahi hadimun walaysa li amrillahi in jaa dari. Duk abin da Allah ya gina shi da hannunsa, akwai mahalukin da ya sai rushe shi? Babu fa, wallahi babu. Su ma mai da makamansu. Wani yaro ya fito yana ta zagin Malam Jafar, sai fito kawai sai kafa kamara dura Malam Jafar ashar. Duk abin da wannan yaron yake bai kwatan abin da mai guduma ya yi ba. Amma yana mai guduma a yau, hatta su a wajen su yan dariƙun mai guduma bai da kimar da za ma a buga posta nashi. Ina gaya maka wannan magana, har gwamma ma fadan bege mawaƙi wannan ko gashi na shi ba wa'azi yake waƙa ne, ya fi mai guduma daraja a cikin yan dariƙu, tunda har ana buga posta nashi a manna a mota waye. Amma mai guduma saboda wulakanci da Allah ya masa a sadda ya dinga katobara a ƙasan nan, to yanzu ga mai guduma nan wallahi har a cikin yan ɗariƙun bai da kima. Haka ya mutuwan wulakanci, ba dan kuma saboda taba sunna. To wannan yaron da aka turo shi zo yana zagin Malam Ja'far da Malam Albani, ba zai taba iya kwatan abin da mai guduma ya yi ba. Kuma ga ƙarshen mai guduma shi ma ya jira tashi. In dai taɓa sunna ne da malaman sunna, ba a taɓa wanda ya taɓa su ya wange lafiya ba. Musamman ma bayan Allah wanda suka koma zuwa ga Allah sun karɓu, ana musu kyakkyawan zaton karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Wani ya fito yana zagin su, kar ma ka wahalar da kai ka maka matsayin ka na Ahlus sunna ka ce za ka rama. Irin wannan ba a shiga faɗan. Allah ne zai faɗan da kanshi. Ai ba a shiga, wallahi ba a shiga. Kar ma ka wahalar da kanka wajen musu martani, kai ka ba su lokaci. Mai guduma a ƙasar nan ta cewa duk wanda kaga ana gina masallaci zala ka ba da gudunmawa ɗan wuta ne kai. Ba gaba da ba. Ya ce gwammacoci da masallatan izala. Duk muna da wannan sautin fa, duk muna nan suna nan. Duk wannan ya wuce. Wa kake ganin zai iya abin da mai guduma ya? Ƙasar nan duk sai da aka garan nan sai da ya zo. Duk gari gari ake kiransa.
To ga wani mai cin ubayen izala ya zo. Yanzu ba. Eh? Haka. To, duk mun yi magana akan sanan. Da aka ku ƙyale suna, ku daina walar da kanku kan masu zagin malamai wanda ta tabbata waliyai ne a wajen Allah da ikon Allah. Kar ka shiga fadan, fadan na Allah ne. Allah shi zai kayansa. Wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya yi gaskiya. Malam sai ke cewa ba su ba wa Allah gaskiyan hakikanin girmansa ba. Wal ardu jami'an qabdatu, ita ce ayar da nake son fara. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Gaba ɗaya ƙasa danƙin Allah ne ranar kiyama. Amma ya dankar yake, Allah shi ya bawa. Karka ya haka ce ƙasa dankar Allah ce haka. Ba ruwanka. An fahimta? Wasamawatu sai ce me? Matwiyatun biyamini. Sama kuma tana nan ɗaure a dama hannun Allah. Kaji yadda za a yi ran kiyama. Ka labarin ranar sai Allah fa. Yanzu ya zaka kwatanta wannan abu? Ba zai kwatanta maka ba. Sama an ɗaure ta, yau ma naɗuwar sama, Allah ya ce ka ɗayi sijillil kutub. Nan Allah shi ya yi misalin da kansa, muna iya misaltawa ko? Dan shi ya yi misalin da kansa. Tunda ya ce yau ma naɗuwar sama'a, ran da za mu ɗaure sama, ka ɗaye sijilli mu nannaɗe ta mu danƙe ta, kamar yadda sijilli ke nannaɗe littafi. Ya ce aka za mu masama rana. Kai, girman Allah ya wuce wasa fa. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna mi fa'ili. Allah ya ce sai mu yi haka. Ya ce wallahi sai mu yi haka. Wannan izza ce ta Allah da buwayarsa subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka game da abin da suke na shirka. Al makhluqat bin nisbati ilayhi kala shay. Al makhluqat, abin halitta, bin nisbati ilayhi, ta fuskan dangantuwarsu zuwa ga Allah, kala shay, kamar ba komai ne. Yanzu kamar kiyashi da girmanka, ai kamar ba komai ne. Tsakanin girmanka da girman kiyashi, ai kamar ba komai ne. Ha, to haka halittu suke wajen Allah. In ka danganta halittu da Allah, to kamar ba komai ta kuma kowace fuska, ta kowace fuska. Wa in kanat fi anzarin nasi azimatan, lakin bin nisbati ilayhi kala shay amama azamatihi azza wa jalla. Ko da kuwa mutane suna ganin abin da girma, amma shi a wajen Allah kamar ba komai ne. In kana so ka kwatanta girman Allah, ka kwatanta girman halittunsa. In ka kalli girman halittun Allah ya wuce, ya isa ka gane cewa Allah ya wuce tunaninka. Mala'ika Jibril kadai fiffikensa ɗaya, annabi ce na gansa ya tokar gabas, ya tokar yamma, ɗaya ta tokar gabas, ɗaya ta tokar yamma. A halittarsa da Allah ya halicce shi, yana da fiffike kuma guda 600. To yanzu ka duba girman mala'ika Jibrilu. To in ka danganta Allah, kamar ba komai ne dukkan halittunsa. Lakin haula'i ma qadarullah haqqa qadarihi. Allah ya ce wa'innan ɗin ba su ba wa Allah girman haƙƙin girmansa ba, hina jahadu qudratu, wa yayin da suke jayayya da ikon Allah wa azamatu, da girmansa. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ku mutane, an buga misali, ku saurara. Innal ladzina tad'una min dunillah, lalle wa'inda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban wala wujita ma'ula. Wala ba su kai fiffiken sauro ba, za su iya halittan koda sauro ba. Inda duk za su haɗu ba za su iya halittan a kuda kenan, zubaban ko kuda, ba za su iya halittan kuda ba, ga duk za su haɗu baki ɗaya. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, inda za a ce kuda zai ɗan yabaci wani abu a hannunsa, misali kaman kana shan bangaro, kuda ya zo yi fa haka, Allah ya ce la yastanqizu minhu, ba za su iya bin kudan su kwato abin ba. To yanzu kuda ya yafaci mangaran ka ya sha kwana, to in ka hango kuda da can, wanne ne daga ciki ya fita ba bangwaron ka? Eh, yanzu wanda ba zai iya yin wannan ba zai iya maka wani abu wanda Allah bai maka ba. Boka ne ka je wajen shi, kamo kudan ma sa abu kan mangoron da yake abin da ka saki wurin, ka ce boka bi shi duk wannan kudan ka kawo, wallahi ba zai iya ba. La yastanqizuhu min.
Ba za su iya ƙwato maka abin da ƙuda ya gudu maka da shi ba. In dai ba zai iya haka ba, kana tunanin abin da.